Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suratul waqi'ati kenan wadda take Makkiya, ayoyinta 99 ko da bakwai ko da shida a saɓanin suƙon ra'u. Ta fara da Bismillahir rahmanir rahim iza waqa'atul waqi'ah, ma'ana idan mai afkuwa ta afku, ita ce alƙiyama kenan. A yayin da ta alƙiyama ta tsaya, shi alwaqi'atu yana daga cikin sunayen alƙiyama. Laysa liwaqa'atiha kadhiba, babu wata rai wadda take mai ƙaryatawa kuma da za ta ƙaryata ta a lokacin afkuwarta. Yawwa, yadda za ta kore ta a duniya, suka kore ta su kafirai suka musunta tashin alƙiyama, to a yayin da ta afku, to a wannan lokacin kuma babu wani wata rai kuma da za ta wadda take maƙaryaciya da za ta ƙaryata afkuwar tata. Hafidatun rafi'a, hafidatun mai bayyanar da ƙasƙancin wasu mutane ne ita alƙiyama. Wasu mutanen a alƙiyama bayyana suke cikin ƙasƙanci. Rafi'atun kuma haka na ita alƙiyama mai bayyanar da ɗaukakan wasu mutane ne. Allah ka sanya mu cikinsu. Wasu a gidan aljanna za ka yadda ka san sarakuna haka suke alƙiyama, yadda ka san sarakuna. Wasu kuma za ka same su hafizatun, alƙiyama ta ƙasƙanta su, sun zama makaskanta. Yawwa, saboda rashin imani. Shine kaga a cikin hadisi Imam al-Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ahlal jannati yatara'auna ahlal ghurafi minhum kama yatara'auna alkawkabu durriya fi ufuqis sama'i. Su yan aljanna idan suna cikin aljanna, wato a kowanda Allah yake sanya su a beni, ga su duk aljanna suke amma Allah zai ajiye su a beni. To su yan aljanna yadda ka san taurari haka suke gano wannan yan benan, kamar yadda mu nan ƙasa muke ganin taurari a can nesa, to haka za su dinga gano su, ga su duk a aljanna amma kuma sun musu nisa. Sahabbai suka ce ya Rasulallah, tilka manazil anbiya'i, amma wa'annan masu wannan benayen ko ice ko sai annabawa ne. Sai ya ce, aka ce a'a, kawai rijalun amanu billahi wa saddaqul mursalina, wasu mazaje ne da suka yi imani da Allah suka gazgata mazaje, su ne Allah yake kansu wannan matsayin, ba wai mukamin annabawa ba ne. Yawwa, to saboda haka shi sa kuma a cikin hadisin Turmuji, a cikin wanda ya zo a cikin kitabu sifatul qiyamati, yake cewa innakum tuhsharuna rukubanan, innakum tusharuna rukubanan wa uryanan wa tujarruna ala wujuhikum aw kama qala alayhi salatu wassalam. Wasu za a tasi su ran tashin alkiyama, za ka same su za su zo akan abin hawa cikin alfarma, wasu kuma za ka same su gashi cikin kaskanci, wasu kuma za a zo ana jan su a fusakunsu, kafirai kenan. Hafiratun rafi'a kenan, mai ɗaukaka wasu mutane, Allah ya sanya mu cikinsu, kuma ta kaskantar da wasu. Na'am. Iza rujjatul ardu rajja, a yayin da aka girgiza ƙasa girgizawa, yadda ka san ana yaro ƙaramin uwa tana girgiza shi, To haka za a girgiza ƙasa a wannan lokacin, lokacin tashin alƙiyama. Wa bussatul jibalu bassa, su kuma duwatsu za a niƙe su niƙewa, yawwa, za su zama yadda ka san gari. Fakanat haba'an munbassa, za su zamo kamar ƙura, munbassan abin ɗaiɗaitawa. Na'am.
فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة. فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Sabiquna.
والسابقون السابقون. أولئك المقربون.
Na'am, Ubangiji yake cewa kuntum azwajan salasa. A yayin nan a ranar tashin alkiyama ku jama'a za ku zamo wato dangogi guda uku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai kasafta su halitta bayansa alkiyama gidaje uku. Fa ashabul maimana su ne na farko da Allah ya fara faɗa. Kaga ashabul maimana su ne waɗanda za a ba su littafin ayyukansu da hannun dama. Ma ashabul maimana, mamakin su ashabul maimana, mamakin wato irin wato ƙarfin lamarinsu. Yawa su ashabul maimana. Wa ashabul mash'ama su ne na biyu kenan, su ne kuma 'yan hagu kenan. Allah sa ba ma cikinsu. Ma ashabul mash'ama, mamakin ƙasƙancin su waɗanda za a ba wa littafin su a hannun hagu. Wasabiquna sabiquna su ne na ukun kenan, su ne masu tsere, waɗanda suke masu tsere zuwa ga aikin alkhairi. Nan shi almufassir ya ce wa humul anbiya, su ne annabawa. Ula'ikal muqarrabuna, wa'annan su ne waɗanda suke ababen kusantawa zuwa ga Allah, su wa'annan na ukun kenan as-sabiquna. Kamar yadda na ga Shehu ya kawo yake cewa su as-sabiqunan su ne manya-manyan bayan Allah da annabawa. Su kuma ashabul maimana, su kuma wa'annan su ne wanda suke ammawan musulmi. Yawwa, ga su mumine ne amma ammawa. Su kuma wannan as-sabiquna manya-manyan bayan Allah kamar manyan annabawa da rusulu da wanda suka kuma magadansu. Wayannan dukkaninsu suna ila sabilil khairi. Yawwa, Allah sanya mu cikin su. Sai kuma ashabul mash'ama, su kuma wannan yan wuta ne. To shine Allah ya ce ulaikal muqarrabuna, su as-sabiquna ɗin nan su ne waɗanda suke ababen kusantawa zuwa ga Allah. Na'am.
في جنات النعيم.
Na'am.
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Ya ce su wayannan muqarrabuna, su as-sabiquna ɗin nan, fi jannatin na'im, sun kasance a cikin aljanna ta ni'ima. Sullatun min al-awwalin, wasu jama'ar daga cikinsu sun kasance a cikin al'ummacai can na farko waɗanda suka shuɗe, su as-sabiquna kenan. Wa qalilin, kaɗan kuma daga cikinsu, min al-akhirina, su kuma suna daga cikin na baya, su ne suka zo daga cikin al'ummati na baya. Ita ce wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ya ce mun ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wa humus sabiquna min al-umam al-madiya. Na'am, wa hadhihi al-ummati. Yawa, su na farkon su ne can al'ummatai na baya, jama'ar annabawa da suka gabata. Kalilin din kuma min al-akhirina su ne wanda suka kuma daga cikin wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne as-sabiquna din. Shi yasa idan muka duba akwai ruwayar Imam Ahmad da shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa atadruna man sabiquna, ko kun san suwaye masu tsere a cikin aikin alheri? Sahabai suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Yace as-sabiquna ila zillahi yawmal, yake cewa shine yake cewa allazina, su ne wa'annan iza uqudul haqa qabiluhu, idan an kawo musu gaskiya sai su karɓi gaskiyar. Wa iza su'iluhu, idan kuma aka roƙe su, aka zo aka nemi taimako gurinsu, suna da shi, bazaluhu, sai su ba da shi. Wa hukumuhum linnasi ka hukumihim li anfusihim, kuma irin yadda suke yi wa kansu, suke yi wa mutane hukunci, suke abin da suke yi wa mutane da shi suke yi wa kawunansu. To wannan yana daga cikin siffar su wa'annan as-sabiquna ila Allah, as-sabiquna ila alkhair din. Ala sururin, Sun tabbata, muje.
على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين.
Ala sururin mauduna, sun tabbata a gidan aljanna akan wasu gadaje mauduna wanda yake abin saƙawa, an saƙa shi da irin saƙa ta dinari. Muttaki'ina, suna kishingiɗe, alaiha, akan wannan gadajen, mutaqabilina, suna masu fuskantar juna. Na'am.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Na'am.
بأكواب وأبارق وكأس من معين.
Ya dufa alaihim wuldanun mukhalladun, yara waɗanda suke ababen tabbatarwa a sageji ɗaya na shekaru. Yawwa, an ce za su zamo akan kamar shekara 33, duk 'yan aljanna akan wannan shekarun suke. Su kuma matan aljanna an ce za su zamo kamar akan shekara 16. Shi yasa ko mutum ya yi shekara 100 a duniya, in ya je aljanna to ɗan shekara 33 za a dawo da shi. Ita kuma yarinya duk tsufanta za a maida ita shekara 16. Shine kaga wata ta zo gurin shugaba ta ce, ya Rasulullah, tsohuwa za ta shiga aljanna? Ya ce ai tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Sai ta yi ta kuka tana ihu. Sai aka ce mata, to ai ba haka ake nufi ba, ana nufin cewa sai an canja ki daga wannan yanayin tukuna, sai kin koma matashiya. To shi nan Allah ke cewa ya tufa alaihim wuldanun mukhalladuna, yara wanda suke ababen tabbatarwa a bisa geji ɗaya waɗanda ba sa tsufa, su za su dinga kaiwa a kansu domin yi musu hidima. Bi akwabin, da wasu kofuna, irin kofuna waɗanda suke babu mariƙai gare su, wa abarik, ga kuma santila, wa ka'asin, ga kuma wata gidauniya, yawa, wadda mai cike da giya. Yawa, idan babu wani abu a ciki ba za a ce masa ka'asu ba, amma tun da ya ce ka'asu, wa shi sa nan almufassir yake cewa ina ishurbal hamri, wato kasu, wato kofi na shan giya irin ta aljanna, min ma'in, daga giya wadda take mai gudana a gidan aljanna. Na'am.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Na'am.
وفاكهة مما يتخيرون.
Na'am, nan da ya ce ya dufa alaihim wuldanun mukhalladuna, a kowa daga cikin malaman tafsiri waɗanda suka fuskace su waɗannan wuldanun ɗin wato 'ya'yan mumine ne waɗanda suka mutu tun suna 'yan ƙanana. Ubangiji zai sanya su a gidan rahama, za su dinga yin hidima. Wasu kuma suka ce a'a, 'ya'yan kafirai ne wanda suka mutu suna 'yan ƙanana, Allah zai sanya su a cikin wannan shekarun su suna yin hidima ga 'yan aljanna. Wasu kuma malaman tafsir suka ce a'a, ba wa'annan ba ne, haka Allah ya kage su shi a gidan aljanna su wuldanin din. Yawwa, za su dinga yin wannan hidima. La yusaddauna anha, ciwon kai baya samun su saboda shan giya ta aljanna. Wala yunzafuna, kuma haka nan ba sa yin maye saboda sun sha giya aljanna, saɓanin ita giya ta duniya. Kamar yadda Abdullahi bin Abbas yake faɗa, yake cewa ita giya ta nan duniya tana da wasu abubuwa guda huɗu. Na farko as-sukuru, giyar duniya tana sa maye, idan mutum ya sha sai ita maye, ƙarshen maye ma je ta yin abubuwan wanda bai sani ba, ƙarshe ma sai ya doki babansa ma, ya doki babansa, yayi abin da shi kansa zai zo yana da na sani, ya zama abin kunya gare shi. Abu na biyu as-suda'u, giyar duniya tana sa ciwon kai. Duk wanda yake mashayin giya za ga baya rabo da ciwon kai. Yawwa, ga maye ga kuma ciwon kai, kusan kullum za ga cikin ciwon kai. Na gaba kuma shine alƙai'u, amai. Duk wanda yake shan giyar duniya za ga baya rabo da amai, haka kawai sai ta kwara amai, ya ta kwara amai, a ce malaria ne, ba wani malaria, shan giyar da yake ne, ya daina shan giyar, shi kenan sai ya daina wannan aman. Albaulu, ga kuma fitsari, haka kawai sai ga yana kwarara fitsari, bai san ma yana yi ba. Kaga mu ta riga ta burkita mutum kin, ta mai da mutum wani susu, ta mai da mutum mahaukata. Yawwa, to saɓanin ita kuma giya aljanna, ita kuma ba haka take ba, ita daɗi kenan. Yawwa, na muje.
ولحم طير وفاكهة مما يتخيرون.
Wa fakihatin. Na'am.
ولحم طير مما يشتهون.
Na'am.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Na'am. Wa fakihatin mimma yatakhayyarun, da kuma kayan marmari Daga abin da suka zaɓe shi, irin wanda suka zaɓa suke so, shi Allah zai ba su. Wala hami ɗairin mimma yashtahun, da kuma naman tsuntsu daga abin da na daga abin da suke shahawa. Wa hurin, haka nan kuma wato ga kuma mataye farare waɗanda suke idanuwansu baƙi, ga kuma fari a cikin farin nasu idanuwansu. Duk wannan ya tabbata gare su, Allah ya musu domin jin daɗi gare su. Inun, su matan ga su masu manyan idanu. Na'am, ka amsalin lu'lu'il makanun, kwatancin lu'ulu'u diamond wanda yake ɓoyayye, wanda yake cikin kwasfansa. Na'am.
جزاء بما كانوا يعملون.
Jaza'an, Allah ya ce mun sanya musu wannan ne don sakamako da abin da suka aikata, don sakamakon ayyukansu shine Allah ya musu. Na'am.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
La yasma'una fiha lagwan wala tasima. A cikin aljanna ba sa jin wani yashashen zance, duk wani zance wanda yake yashashe, zancen da bashi da amfani ko zancen da zai bata musu rai, yan aljanna ba sa jin sa. Wala tasima, ko kuma abin da zai zamo na laifi, duk ba sa ji a gidan aljanna. Illa ƙilan salaman salama, sai dai faɗin salam salam. Yawwa, za su dinga karɓar gaisuwa daga mala'iku suna assalamu alaikum. Sannan za su dinga karɓar gaisuwa a tsakaninsu su 'yan aljanna tsakaninmu insha Allah, assalam assalam. Sannan kuma za su dinga karɓar gaisuwa ma daga rabbul izzati, shine Allah. Allah zai dinga gaishe su. Ne illa ƙilan salaman salama. Mala, wato shagali yana gurin Allah. Yawwa, duk shi daɗin duniya mai yankewa ne, duk wani daɗi da za a gan shi a duniya mai yanke, amma daɗi sai gurin Allah, sai gurin annabi. Yawwa, shi yasa za ka ga kullum ina faɗa, su bayan Allah za ga na daɗi na duniya baya ruɗarsu. Kuma duk mai hankali in yana bibiya alƙur'ani, yana jin abin da Allah ya faɗa akan duniya da abin da Allah ya tana dawwa wato bayinsa tsarkaka a can lahira, to za ga zai fitali da duniya. Duniya ba zai data ruɗe shi ba, saboda zai fahimci duniya ita ƙarya ce. Yawa, duk daɗin da aka ce zai ƙare, to ai wannan ba daɗi ba ne. Ai kyan daɗi a ce ba zai ƙare ba, wannan shine daɗi. To shi daɗin aljanna, daɗin da Allah zai tanadar ma aljanna, wannan ba zai ƙare ba. Yawwa, za a dawwama a ci shi ko na duniya zai ƙare. Ai ko da tsufa aka baka ya ishe ka bala'i, a ce gaba ɗaya ma daɗin duniya ma ba zai ƙare ba, amma za ka tsufa, balantana kuma ga mutuwa. To ita kiyama mutuwan ma babu. Na'am, mu je.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح ممدود.
Yawwa, to ya gama faɗan su wancan asabiquna. Yawwa, ya ɗauko kuma kaso na biyu, su ne ashabul maimana, su ne ashabul yamin. Ya ce wa ashabul yamin, ga kuma ashabul yamini wanda ake ba su littafinsu a hannun dama. Ma ashabul yamin, ma makin su ashabul yamini, fi sidrin mahadud, su sun tabbata a cikin inuwar bishiya ta magariya, mahadudun, wadda take babu ƙaya a cikinta. Yawwa, wa ɗalhin mandudin, ga kuma inuwa wato ta dangin abubuwa da suke da nono, kamar irin dangin su ayaba, irin dangin su inibi, wanda za a gan su nono ake ce musu ko cikus. To su ne ɗalhin kenan. Kaga nan shi ne shajarul mauzi kenan, irin dangin wayannan abubuwan. Yawwa, mandudun, wanda suke masu ɗamfara da juna. Kaga ai ayaba za ka same ta ɗamfara take da juna 'ya'yanta. Yawwa, wa zillin mamdud mace.
وظل ممدود وماء مسكوب.
Ya ce wa zillin mamdud, ga kuma inuwa wadda take madawwamiya, miƙaƙƙiyar inuwa. Shine a can cikin hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, wanda Allah ke cewa inna fil jannati shajaratan yasiru rakibu fi zillaha mi'ata amin. Wato a cikin aljanna akwai wata bishiya wanda mahayi da zai ɗauki ko doki ya dinga gudu, ya dinga gudu, to sai shekara 100 bai fita daga cikin inuwar wannan bishiyar ba. Shi ne ce waƙar'u in shi'itum wa zillin mamdud, yake fassara wannan ayar. Yawa, malam, inuwar da za a ce an yi shekara 100 a ciki, Kuma kakka ɗauka fa irin inuwar duniya ce, inuwa ce wadda idan ka shiga ni'ima ne kawai a ciki Allah ya tanade ta. Yawwa, cikin ni'ima ne, cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali. Na'am. Wa ma'in maskubin, wa ma'in maskubin, ga kuma ruwa wanda yake mai gudana. Wa fakihatin kasira.
وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة.
Wa fakihatin kasira, ga kuma 'ya'yan marmari masu yawa, la maqtu'atin, wanda yake ba masu yankewa ba a cikin wani zamani, ba za su yanke ba, wala mamnu'a, ba kuma wanda ake tsare su ba saboda kuɗi. Yanzu a nan duniya, yanzu wani kayan marmarin in baka da kuɗi kana ji kana gani sai dai ka haƙura. Gidan aljanna ku ba haka ba ne, in dai ka shiga wannan gida na aljanna, duk abin da kake so na ni'ima Allah zai baka. Wa furshin marfu'a, ga kuma shimfiɗu waɗanda suke ababen ɗaukakawa akan wasu gadaje, su shimfiɗin haka Allah yi su. Yawwa, mu je.
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا.
Na'am, shine yake cewa can da ya ce wa furshin marfu'a, shimfiɗu wanda suke ababen ɗaukakawa, ya tabbata an ci su shimfiɗin wato tsayinsu, tudunsu a kan katifun da suke ya kai tafiyar shekara 500 tudunsu, haka Allah ya tanade su. Shi ne Allah ya ce inna an sha'ana hunna in sha'a faja'anna hunna abkara. Haƙiƙa mu mun ƙage su ƙage, ma'ana mun halicce su, su hurul in wayannan mata na aljanna ba tare da haihuwa ba. Faja'anna hunna, sai muka sanya su abkara, budurwai. Yawwa, duk sanda mazajensu suka zo musu sai su same su budurwai. Uruban, ga su kuma masu tsananin soyayya ne zuwa ga mazajensu. A Taraba, ga su kuma tsaraku wanda suka daidai a cikin shekaru, shine mustawiyatin fisinni, an ce shine za su zamo kamar 'yan shekara 16, su kuma mazan za su zamo kamar 'yan shekara 33. Shine ya tabbata a cikin hadisi cewa duk wanda ya shiga aljanna, ƙarami ne ko babba, wata ruwa ya zo za a mai da shi ɗan shekara 30. Yawwa, a shekara 30 ɗin nan zai ta zama haka, zai ta zama a gidan aljanna. Na'am.
لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين.
Ya ce li ashabul yamin, su wa'annan su tabbata ga wa'anda suke ashabul yamini. Can da ya ce inna an sha'ana hunna insha'a, haƙiƙa mun halicce su halitta, su hurul ini mun halicce su li ashabul yamini, ma'ana saboda su ashabul yamini wanda ake ba su littafin su a hannun dama. Sullatun min alawwalina, sai Allah ya ce wata jama'a ne min alawwalina daga can na farko, wasu min alakhirina, da kuma wata jama'ar daga ƙarshe. Shine malamai suka tafi akan cewa wasu jama'ar daga can al'ummatan da suka gabata, wasu latun, wasu kuma min alakhirina da kana baya, suka ce su ne al'umma annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga su a can wa'ancan asabiquna, sai ya ce wa qalilun min alakhirina, kaɗan daga cikin na ƙarshe. A nan kuma su kuma ashabul yamini, sai Allah ya ce wasu latun, wasu jama'a min alakhirina daga na baya. Shi yasa akwai ruwaya a cikin Ibnu Majah da shugaba yake cewa Abubakarin wa Umarin sayyada kuhula ahlal jannati min al-awwalina wal akhirina. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar shine su ne shugaban gwaraza, kahalu gwaraza na yan aljanna daga cikin na farko, kaga min al-awwalina kenan, wal akhirin, da kuma wanda za su zo daga baya. Sai ya ce illan nabiyina wal mursalina, amma badda annabawa da ma'aika. Yawwa, shine kowa aljanna zai zama kahalu. To in ka zama kahalu, to ga shugabannin kana. Yawwa, shi kuma samarin gidan aljanna da mu wannan an sani yadda ke cewa Sayyidina Hassan wal Husaini sayyida shabab ahlul janna, su ne shugabannin samari na dan yan aljanna gabaki ɗaya. Na'am.
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Na'am.
في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم.
Wa ashabu shimali, sai na uku kenan, Allah ya mana tsari da su. Su ne ma'abota hagu wanda za a ba su littafin su a hannun hagu. Ma ashabu shimali fi samumin wa hamim, sun tabbata a cikin wata duhuwa na wani wani mai tsananin hayaki. Yawa, shine hayaki wanda yake mai tsanani na duhuwa. Wa hamimin, ga kuma ruwan zafi wanda yake mai tsananin zafi. Na'am. Wa zillin min yahamu, za kuma suna cikin wata inuwa, ita ce duhuwa ɗin, amma a haka ba inuwa ba ce. Alƙur'ani ya faɗe ta zillin ko don ta hakumi gare su ne, ya ce wa zillin, ga kuma wata duhuwa min yahamu, ita ma ta wani hayaƙi wanda yake baƙi ƙirin. Labaridin, shi ba mai sanyi ba kamar yadda sauran inuwoyi suke yi. Kaga inuwa ai ta sanyi take bayarwa. Yawwa, wala karimi, ita kuma ba mai kyan gani ba. Innahum.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Na'am, innahum, haƙiƙa su kanu sun kasance qabla zalika, kafin nan, ma'ana tun a duniya, mutarafina, suna cikin ni'imantuwa da duniya, ba sa wahalar da kansu a cikin ɗa'ar Allah. Na'am.
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Wa kanu sun kasance yusirruna, suna tabbata alal hinsul azim, akan zunubi wanda yake babba, shine shirku da Allah da yi wa Allah tawaye. To shi yasa za su kasance fi samumin din, yawa, a cikin wannan iska wadda take mai tsananin zafi, wa hamimin, ga kuma ruwan zafi, wa zillin min yahamum, ga kuma dahuwa na hayaki mai tsananin hayaki. Yawa, to sun kasance dalili yusirruna alal hinsul azim, suna tabbata akan zunubi babba, shine yin tawaye ga Allah da shirku ga Allah. Na'am.
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Wa kanu yaquluna, sun kasance suna cewa ai za mitina, yanzu idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zamo tarbaya, wa izaman, da ƙasusuwa, a inna, yanzu mu haƙiƙa mu, au aba'una al-awwaluna, da iyayenmu wanda suke na farko, lama ba'usu, na ababen aikowa ne. Na'am, muje.
أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, haƙiƙa su na farkon nan da na ƙarshen, lamajmu'una, lalle ababen tattarawa ne a wani lokaci na wani ne wanda yake sananne. Duk za a tattara su shi da ran tashin alkiyama. Na'am.
ثم إنكم أيها الضالون المكذبون.
Na'am, la'akiluna.
لآكلون من شجر من زقوم.
Na'am.
فمالئون منها البطون.
Na'am.
فشاربون عليه من الحميم.
Da kyau.
فشاربون شرب الهيم.
Na'am, summa innakum, sannan haƙiƙa ku, ayyuhad dallunal mukazzibuna, ku wa'annan batattun wanda kuke masu ƙaryatawa ga sha'anin Allah, ga sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama, la'akiluna alƙiyama, lalle ku masu ci ne min shajarin, daga bishiya, min zaqum, wato bishiya ta zaqum, wadda wani tsiro ne da yake fitowa a cikin wuta, wutar jahannama. To wannan ne abincinku. Famali'una min halbudun, za ku dinga cika cikkunanku ne min ha, daga wannan bishiyar. Fasharibuna alaihi min alhamim, sannan masu sha ne min alhamim, daga ruwan zafi, alaihi, akan wannan bishiya ta zaƙum. Wato idan suna cikin wutar su kafarai, bala'i ya kama su, ya kama su bala'in wuta, an kama musu wannan zaƙum din sun ci, to sai kuma Allah sun ya musu wani irin kishi, tsananin kishi, su ji ba abin da suke buƙata in ba ruwa ba.
To sai kuma a kawo musu tafashashen ruwan zafi wanda suna shan sa, shi kuma ga baki ɗaya kayan cikinsu kuma zai dinga ya galgala kayan cikinsu, suna cikin bala'i, kuma a hakan ba za su mutu ba. Allah Allah. Waje fasharibuna sharbal him, kuma masu sha ne irin shan raƙumi wanda yake cikin tsananin kishi. Akwai raƙumin da za ga in yana cikin tsananin kishi, wanda yana da ciwon kishi, in ya ga ruwa akwai wanda yake iya kaɗe shi gabarin in ya gano ruwa. To irin wannan shan za su yi wannan ruwan, haka za su cikin hali suna buƙatar ruwa, sai a kawo musu wannan kuma ruwan hamimu ɗin, ruwa mai tsananin ruwan zafi mala. Na'am.
هذا نزلهم يوم الدين.
Allah ya ce hadha nuzuluhum, wannan shine abin da aka tanadan musu, shine abin saukar su yan wuta kafirai ne yawmad dina, a ranar alkiyama.
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
Allah ya ce na da khalaqnakum, mu muka halicce ku, ma'ana muka samar da ku daga babu. Falawla tasaddiquna, to me zai hana ba za ku gasgata tashin alkiyama ba? Na'am.
أفرأيتم ما تمنون؟
Na'am. A anta
أنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Ya ce ku bani labari ma tumnuna, abin da kuke zubawa na maniyi a cikin mahaifin mata. A antum ta khalqunahu, yanzu ku kuke halittar wannan maniyin? Idan mani ya shiga cikin mahaifa, daga nan zai juya ya zama jini, daga nan zai juya ya zama alaƙatan, daga nan zai juya kuma ya zama mudgatan, kuma shikenan sai a kusa masa. Da ku kuke yin wannan? Shine kaga a can cikin hadisin Bukhari yake cewa idan maniyi ya sauka a cikin mahaifar uwa, to zai sauka ne a hannun mala'ika. In ya sauka a hannun mala'ika, mala'ika zai ce ya rabbi, sai tambayi Ubangiji, a zakarun am unsa, shin wannan manin da ya shiga za a halicce shi ne? In za a halicce shi, namiji ne ko mace? Asa idin am shaqiyun, dan wuta ne ko dan aljanna? Famar rizqu, me arzikinsa? Famal ajalu, yaushe zai mutu? Duk a lokacin za a zarta shi kenan, sai a halicce shi. Duk komai za a gama tun a ciki. Shi yasa in ya zo duniya kawai sai kamar bidiyo ne, sai dai abin da aka rikodin ya dinga fita. In dan wutan ne tun a ciki an rubuta, in sa'idin ne kuma tun a ciki an rubuta. To ka ji tsoron Allah kenan, baka san me aka rubuta ma ba. Amma mu alhamdulillah, idan da sabai suka ji irin wannan gurin manzo Allah suka ce ya rasulullah, famal amalu, to me amfanin aiki? Kowa an rubuta masa abin da za a rubuta masa. Sai ya ce kullum yassarun lima khuliqa lahu, kowa an yassare masa da abin da aka halicce saboda shi. Idan tun a can daman Allah ya kaddara kai mumini ne, kana daga cikin rahamar Allah, to sai ga ka bayyana cikin musulmi, sai ka bayyana musulmi, kana la ilaha illallah, kana koyi da shugaba, kana son shugaba sallallahu alaihi wasallama, to alama ne na cewa a can rubutun ka kai ma sa'idi ne. Amma wanda ya bayyana a hannun kafiri, ya bayyana can yana kafiri, yana cutar al'umma, yana zaluncin al'umma, ba yana inkarin sahabban annabi, yana inkarin auliya'u, yana taɓa janabi na sayyidina rasulullahi, to kaga alama kuma shi kuma damun ga abin da aka rubuta masa kenan ko? Yawwa. To shine ya ce a amtun takhluquna hu, ku kuke halittarsa shi wannan manin ya koma mutum? Am nahnu al-khaliquna, inji Allah ya ce ko mu ne masu halitta? Allah ne mai yi, ba ku ba ne. Ko su asibiti su suke yi? In ma musamman a yanzu da lokaci ya zo, za ga idan mutum bai samu haihuwa ba ko mace ba ta samu haihuwa ba, in an je asibiti sai a ɗauki, ana fitar da maniyin namiji da maniyin mace, sai a sanya shi a cikin kwalba. Zuwa wani lokaci ana renansa, ana renansa, shi ne yana rikidewa, yana rikidewa, kuma in kai wani lokaci shikenan sai a ɗauko kuma sai a je sai a tura shi a cikin mahaifiyar. In Allah ya zai fito, sai ga kuma ɗaya fito. To shi ma in kun yi wannan, shi manin waye yi shi? Ku kai manin? Ai Allah ne manin. Da kuka sanya shi a kwalabar, ai kuma zuba masa ido kuke, ko ku kuke caccanja shi kuma shikenan kuma da shi mutum. In ma a kwalaban ne dai, Allah ne dai mai yi. Yawa, shine ce amna hanul khaliquna, ko mu ne masu halitta, mu ne masu halitta, in ji Allah. Na'am.
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Ya ce na haƙiƙa mu ne muka ƙaddara, ma'ana muka hukunta mutuwa a tsakaninku, muka ƙaddara ta. Mu je wa ma na hannu bi masbuqin, mu je.
على أن نبدل أمثالكم فيما لا تعلمون.
Nahnu qaddarna bainakum al-mauta, mu muka kaddara mutuwa tsakaninku. Wa ma nahnu bi masbuqina ala an nubaddila amsalakum, mu kuma ba ababen tserewa ba ne bisa mu musanya, ma'ana mu sanya wasu kwatancinku, mu canja ku ga baki ɗaya mu kawo wasu al'ummar. Ku ba masu tserewa ba ne bisa mu yi haka. In Allah ya ga dama shi kenan, in ya sha ya tibi qaumin akharina, sai ya zo da wasu al'ummar. Wani sha'akun, sannan mu halicce ku fi ma la ta'lamuna, a cikin kuma abin da ba ku sani ba in muka ga dama, in ji Allah. Shine Allah sai canja ku ya muku wata sura, in ya ga dama sai ya zama da ku kalkiradata, ya zama da ku birrai, ko kuma ya zama da ku alhanzir, ko kuma wata dabbar da ba ku sani ba. Shine wani sha'akun fi ma la ta'lamuna, mu halicce ku kuma cikin abin da ba ku sani ba. Yawa, in Allah ya ga dama duk sai haka. To dan dai kuma sunna ta zo ta nuna ita wannan al'ummar saboda daraja ta shugaba sallallahu alaihi wasallama an ɗauke masahu a cikinta, kamar yadda kaga su al'ummatai can da suka gabata an samu masahu a cikinsu, kamar can wancan yahudin da aka hana su yin su ranar Asabar, sai suka je suna yi, sai aka ce da su kunu qiradatan khasi'ina, shikenan ku zamo birrai, duk sai suka zama birrai ga baki ɗayansu. To ita wannan ita al'ummar nan albarkar manzo Allah an ɗauke masahu daga cikinsa, shi yasa za ga ana ta yin saban, ana ta yi, amma kuma ba a ji an yi wani masahu ba ko. To albarkar annabi ce, ta ce ta rahmaniya ta manzan Allah ta game kowa sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu albarkar annabi.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Ya ce haƙiƙa kun san, ai kun san halittar nan ta farko. Yawwa, halittar farko shine halittar babanku Adamu da aka yi shi daga turbaya. Ita kuma mahaifiyarku Hawwa'u da aka ƙagi nan wato haƙarƙari na Annabi Adamu, ita kuma aka halicce ta. Sannan kuma asalinku da ya zamo nuɗufa ne. Ai duk ba kwa kwanton wannan. Shine wala qad alimtum min nash'atal ula, haƙiƙa kun san halittar ku ta farko. Falawla tazakkaruna, to me zai hana ba za ku azantu ba? Na'am.
أفرأيتم ما تحرثون؟
Na'am.
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
A fara'aitun ma taharusun, yanzu ku bani labari abin da kuke nomawa, kuke haƙa ƙasa, ku zami iri sai ku zuba sai ku binne. Allah ya ce a antum tazru'unahu, yanzu ku kuke fito da wannan tsarin? Am nahnu zari'una, ko kuma mu muke fito da shi? Manomi zai je noma, zai yi haƙa, zai haƙa, zai binne, shikenan sai ya tafi, ruwa ya zo shi sai ka zo na ce alhamdulillah yau shuka kuma ta yi. Allah ya ce to mu muke fito da shukoku ne, Allah ne. Launa sha'u, na'am.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Launa sha'u, da mun so da sai mu sanya shi ya zama tsiro wanda yake busasshe, sai ku yi shuka, shuka ta ki fitowa, duk mu busar da abin. Fazaltum, sai ku zamo tafakkahuna, yawwa, sai ku zamo kuna yin mamaki, kuna cewa inna lamugramuna, haƙiƙa mu ababen ɗorawa biyan abin da muka yi asara ne. Na'am.
إنا لمغرمون بل نحن محرومون.
Maharumu. Ya ce bari dai mu ababen tsarewa, sai su ce bari dai mu ababen tsarewa arzikinmu ne.
أفرأيتم الماء الذي تشربون؟
Na'am.
أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟
Ya ce ku bani labari ruwan nan da kuke sha, ruwa da za ka je ko fiya wota ko ruwa da na rijiya ko za ka iba za ku sha. Allah ce ku bani labari wannan ruwan da kuke sha, yanzu ku saukar da ruwan daga girgije, amna hanul munziluna, ko kuma mun ka saukar muku da ruwan? Allah ne saukar da shi. Duk Allah wannan yana nuni ne cewa fa ka koma zuwa gare shi, cewa fa duk abin da gani fa Allah ne mai ma, duk abin da gani fa cewa fa daga Allah ne. Yace launa sha'u. Na'am.
لو نشاء لجعلنا لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون.
Launa sha'u. Launa sha'u, da mun so, in ji Allah, Ja'alnahu, sai mu sanya wannan ruwan ya zama ujajan, ruwan zartsi. Da duk ruwan da kusa sai ya zama ruwan zartsi kamar irin ruwan tekun nan na Lagos, ya zama ba za ku iya sha ba. Falawla tashkuruna, to me zai hana ba za ku gode wa Allah ba duk wannan ni'imar da muka yi muku? Ai ya kamata ku gode wa Allah bisa wannan. Na'am.
أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون؟
Nahanu.
نحن جعلنا تذكرة ومتاعا للمقوين.
Allah ya ce afara'aytumun naral lati turun, ku bani labari wutan nan da kuke fitar da ita daga jikin bishiya. Ka san wuta ana fitar da ita daga jikin bishiya, ma'ana wutar da kuke hurawa. A antum amsha'atum shajarataha, yanzu ku kuka ƙagi bishiyarta, bishiyar da ake fitar da wannan wutar, ko irin yadda za a je a haɗa dutse da dutse ko kuma bishiya a haɗa shi a fitar da wuta, ku dinga amfani da wannan wutar, ku kuka fitar da wannan bishiyar tata? Am nahanul munshi'una, ko kuma mu muka halice ta? Nahanu ja'alnaha tazkirata, Allah ya ce mu muka sanya wuta ta zama izina, ta zama izina ga wutar jahannama. Don in kun ga wutar lahira ku tuna fa akwai fa wutar jahannama, don ku ji tsoro ku koma zuwa ga Allah. Yawwa, wa mata'an, kuma muka sanya ita wuta ta zama amfani lilmuqwina, ga matafiya. Shine a nan kaga shi Alqur'ani ya ce ya sanya wuta ta zamo jin daɗi ga matafiya. Nan wajen mun sha magana wajen nan da shehi. Shehu ya sha zuwa in muna zaune da shehi sai ya ce mun, yake cewa da Allah yake cewa mata allal muqwina, Allah ya sanya wuta ta zama jin daɗi ga matafiya, me ka fahimta ne? Sai in ce maulana, abin da kuka ce ai ban sani ba. Sai ce kaga hikima ta Alƙur'ani kenan. Su a da sai suke sun da a lokacin matafiya za a hura wuta ana cikin dokar deji domin a dinga ganin hanya. To ai na gidan ma yana amfani da ita. To kaga idan ku duba sai ga wani abu ne kamar labari ne da abin da yake na gaiba, Alkur'ani ne ya faɗe shi. Yanzu idan ka duba a yanzu duk wani abin tafiya wanda yake ibin mutane yake kai su wani garuruwan, zaka ga wuta ne. Yanzu ka duba jirgin sama, kana cikin jirgin sama, kana cikin AC, da za ka ga abin da yake ɗauke da jirgin saman sai ka ji tsoro, wuta ce take ɗauke da shi. Idan ka duba mota, za ga abin da yake hura wannan injin, kana cikin mota kana takama kana cikin mota, wuta ce. Idan ka duba babur, za ga wuta ce take jansa. Kaga shine faɗin Allah, na hannu ja'alnaha tazkiratan wa mata'al lil muqwina. Mu muka sanya wuta ta zamo izina, ku dinga tunawa akwai wutar jahannama, ku bauta wa Allah. Wa mata'al lil muqwina, dan kuma ta zamo jin daɗi ita wutar, lil muqwina, ga matafiya. Kaga sai yanzu wannan abin ya fito kenan, komai sai ga wuta ce take tafiya da shi a yanzu. Na'am.
فسبح باسم ربك العظيم.
Ya ce fasabbi, ma'ana ka tsarkake Ubangijinka wanda yake al'azimi, wanda yake mai girma. Ka yi tasbihin Ubangijinka, ma'ana ka yi tasbihin Ubangiji kuma ka koma zuwa ga Allah. Shi a duk wannan Allah jam'i yake fa kira a koma gare shi. Yawwa, Allah so yake koma gare shi, Allah so yake ka juyo zuwa, kuma koma zuwa ga Allah sai ta annabi. Yawwa, kana kaucewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka kaucewa Allah. Yasa za ga a can wata ayun sai ga Allah yana ga mana man yudi rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzon Allah ya ba Allah. Yawwa, to sai a koma koyi da manzon Allah, a kula irin abin da manzon Allah ya zo mana da shi, kuma sai mu riƙe shi. Na'am, sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, shine ka tasbihi, ka tsarkake Ubangijinka wanda yake mai girma. Fala uqsimu.
فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Fala uqsimu bi mawaqi'in nujum, ina rantsuwa da ma'afkar taurari, ma'ana inda suke faɗuwa. Wa innahu, haƙiƙa shi, ma'ana yin rantsuwa da su, laƙasamun, rantsuwa ce, azimin, mai girma, lautan alamuna, da a ce ku za ku sani. Na'am.
إنه لقرآن كريم.
Haƙiƙa shi wannan Alƙur'ani ne wanda yake karimin, mai girma.
في كتاب مكنون.
Wanda ya kasance a rubuce, wanda yake makanunin, wanda yake ɓoyayye a cikin musahafinsa.
لا يمسه إلا المطهرون.
La yamassuhu, babu wanda suke shafarsa, ma'ana ba wanda suke ɗauke da shi, illal mutahharuna, sai wanda suka tsarkaka, wanda suka tsarkake kawunan su daga barin hadasi. Nan wajen akwai daga cikin malamai da suke cewa ita ayan nan wato labari ne, ma'ana waɗanda suke ɗauke da Alƙur'ani a can Lauhul Mahfuz. An sani Alƙur'ani lokacin yana Lauhul Mahfuz, daga Lauhul Mahfuz aka saukar da shi zuwa Baitul Izza, shine wanda aka yi a cikin daren Lailatul Qadari da azumi. A lokaci guda aka sauko da shi daga Lauhul Mahfuz aka zo da shi Baitul Izza a nan sama ta ɗaya. Daga Baitul Izza ne kuma aka dinga kawo shi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallam munajjaman a karkashi a cikin tsayin shekara 23. Yawa, to shine wasu malaman suka ce ita wannan ayar labari take yi ga su waɗanda suke ɗauke da shi Musa Alƙur'ani ga baki ɗaya, cewa mala'iku ne wanda suke almutahharuna, cewa kawai labarin mala'iku ake. Wasu kuma daga ciki shine abin da shi malam ya kawo ana, a'a, labari ne da ma'ana da labari ne amma kuma da ma'anan nahayi, ma'ana kan wanda ya taɓa wannan Alƙur'anin sai mai tsarki. Wasu malaman a nan suka tafi. Kuma abin da zai taɓa tabbatar da wannan, kaga in ka duba Muwaɗɗa, faɗin Sayyidina Umar cewa la yamassal qur'ana illa tahirun, kan wanda ya taɓa Alƙur'ani sai mai tsarki. Da kuma sahifa wadda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya aika wa, ina zaton Amr bin Hazamin ne, cewa a cikin wannan wasiƙa da manzo Allah ya tura masa, wannan ka duba Muwaɗɗa za ka ganta, yana cewa babu Allah ya masal qur'ana illa tahirun au kama qala, babu wanda yake shafa Alqur'ani sai mai tsarki, sai mai tsarki. Na'am, tanzilun.
تنزيل من رب العالمين.
Kuma shi Alqur'ani abin saukowa ne min rabbil alamin, daga ubangijin talikai, shine Allah.
أفبهذا الحديث أنتم مدهنون.
Yanzu ku da wannan zance ne, shine Alqur'ani, ku kuke wulakantarwa, kuke ƙaryatawa.
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون.
Kuke sanya ma'ana godiyarsa, godiyar da godiya ta arzikin da Allah ya baku na ruwan sama, cewa ku sai ya zama kuna ƙaryatawa. Yawa, sai ya zamo idan ruwan sama ya zo muku sai ku ce ai tauraro kaza ne ya ba mu ruwan sama, ba sai ku manta da Allah. Yawa, wannan shine tafsirin Abdullahi bin Abbas, shine kuma abin da shi al-Mufassir ya kawo a nan wada. Shine kaga a can cikin hadisin Bukhari da Muslim yake cewa lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya je Hudaybiya, aka zo wannan kusa da wannan rijiya, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa atadruna ma za qala rabbukum, ko kun san abin da Ubangijinku ya faɗa? Sabai suka ce Allahu wa rasuluhu alamu, Allah da ma'aikinsa shine suka sani. Ya ce Ubangiji yana cewa man ƙala mudirna bi nau'i kaza, duk wanda ruwa ya zo ya ce ai tauraro kaza ne ya ba mu ruwa, to wannan shine kafirin billahi muminin bil kaukabi, ya kafircewa Allah, ya yi imani da tauraro. Wa amma man ƙala mudirna bi fadlillahi, ai rahamar Allah, fadara Allah ce ta ba mu ruwa, alhamdulillah mun samu ruwa, to wannan aminin billahi au muminin billahi, wannan shine yayi imani da Allah kuma ya kafircewa tauraro. Shi sa irin komai a dinga ba tauraro tasiri, wannan akwai haɗari. Ko Allah ya buɗa ma wani ilimi, kana ganin an aka yi kaza, in tauraro kaza ya je kaza za a yi kaza, in tauraro kaza ka to hakikanin tasirin ka ba wannan abin, ka ba wa Allah tasiri. Yawwa, yanzu duk wannan ilimin da ake buɗe shi a yanzu, irin ilimi da ake buɗewa yanzu, ilimi irin na taurari da sauran ilimai, ilimi ne gashi nan Allah yana buɗe shi sai iya abin da ka gani. Duk yawancin malaman sun san wannan ilimin, sun san wannan ilimin da irin ilimin hisabi. Yanzu nan abin da baka tunani ta ilimin hisabi ba abin da za a bankaɗo shi ba, duk sun sani. To amma dai za a ga suna ture wannan abin, suna yin jam'i zuwa ga Allah. Kada ka dogara da wannan, ya zama har wannan kuma ya sanya ma wani ciwo na mali huliya. Shikenan ka yi kaza, ka yi kaza, kuma sai ka ce ai wane yana jifa na. Ƙarshen ta kuma ƙarya ne, shi wannan ɗin ba zai ƙarya ba. Ai ba abin da ba shi abin da yake wahayi da yake daga Allah, daga manzon Allah, shine babu ƙarya a ciki, ba zuwa da barna, ba zuwa da abin da ba gaskiya ba. Yanzu kaga Annabi Ibrahim da ya mafarki yana yanka ɗansa, saboda mafarkin annabawa gaskiya ne.
Da ya tashi da safe sai ya hau aiki, ya zartu zai yanka ɗan nasa. Shugaba sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 6 da hijira da ya mafarki ya shiga Maka alaihi salatu wassalam. Kaga yana tashi shikenan sai aka ɗau tafiya Maka saboda mafarki wannan. Su mafarkin annabawa komai nasa da zai yi musu gaskiya ne, daga Allah ne, daga Allah ne. Shi sa za ga shugaba sallallahu alaihi wasallam in yana bacci ko tashin sa ba a yi, saboda shi ma baccin nasa cikin Allah ne, da baccin nasa da fadaken nasa duk Allah ne. Baccin nasa ma in yana zuwa za a duba a gani ya yake baccin don ai koyi da wannan, shi ma wani ilimi ne. To amma wanda ba shi ba, ko irin ilhama ta take zuwa a rufai, abin da su manyan suka ce, ilhama take zuwa a rufe wanda ba annabawa, wani zubin ana samun wani abu ya faɗo a ciki wanda ba abu ne wanda zai zamo an faɗe shi kowa kuma a ce dole sai an aiki da shi ba. Ba haka ba ne. Yanzu irin abin da Allah zai buɗa ma a zuciyarka na ilhama, akwai abin da ilhama za ta zo amma kuma za ta ɗanyu da wani abu na son zuciya ko na shaiɗan, sai a watsu ma shi a cikin zuciyarka. In ba kana da ƙarfin basira ba, ba za ka iya tantancewa ba. Yawwa, shi sa yan uwa mu kiyaye, mu kiyaye. Kawai kayan farki ka ga wani mutum a tsaye da kanka da wuka da sabakta ya ce ai wani jifan ka yake yi, ka hau kansa, kai kuma shikenan kai ta kinsa, to mafarkin ka ba zai yi ƙarya ba? Ai ba haka ba ne, kai ba annabi ba. Yawanci da yawa yan uwa yau ana yin haka, mutum daga ya mafarki ya go shedan kuma yana yin haka, baya addu'a ne zai kwanta, shedan ya zo masa a siffar ne sai ya ce ai wani ne yake jifansa, ko ya mafarki ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga kaza, shikenan sai a taɓa wannan ƙasar, ana taɓa sai ya ce ai wani ne mai kama kaza yake jifan ka, kai kuma sai ka yadda. To ba haka ba ne. Yawwa, abin da yake zuwa daga Allah daga manzon Allah shine duk abin da ya zo gaskiya. Abin da yake zuwa bayan Allah a RFI shi ma wannan gaskiya ne, amma kuma a ciki sunasu ai ba an aiko ba ne don aikoyi da wannan abin. Ai ba haka ba ne. Manzo Allah shine aka turo shi gurin kowa. Annabi ne, duk abin da fito daga manzo Allah shine gurin kowa, dole ne ka karɓi abin da manzon Allah ya zo da shi. Amma abin da ya fito daga gurin wani, wannan kana da zaɓi. Sai dai cewa ya ce annabi ya ce Allah ya ce dole ka bi, wannan kana da zaɓi. Shi sa ga ɗariƙar Tijjaniya da muke yi sai ga an ce ba dole ba ce. Shi da sha in zaka ba mutum ma yana so ga masa ɗariƙa ba dole ba ce. Wanda ya ga dama ya yi alkawari ya ce na ɗauki alkawari zan yi, to ta zama dole a kansa. Kamar mu da muka ɗauki alkawarin ɗariƙar Tijjaniya, to ta zama dole a kanmu tunda mun yi nazaru da Allah. Yawwa, to shine gaskiya. Amma abin da yake ga Allah daga manzan Allah, wannan shine dolen kowa. In annabi ya ce kaza dole ka bi, in ka ki kuma wutar da ake faɗa ita za ka shiga in ka kauce wa annabi sallallahu alaihi wasallama. To mu je.
فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون.
Ya ce falaula, me ya hana a yayin da rai ya zo maƙogaro, wa antun ku kuma a wannan lokacin ku wanda kuke tare da mamaci, tanzuruna kuke duba. Na'am.
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Allah ya ce mu ne mafi kusanci zuwa gare shi daga gare ku, walakin la tubsiruna, sai dai ku ba za ku gane ba ne. Yawa, a yayin da ransa ya zo maƙogaro kuke ta faman ya za a yi sannu, ya za a kirawo likita ya magani ya tashe shi. Allah ya ce to mun fi kusanci da shi, to me zai hana mu je dai falaula.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
Na'am.
ترجعونها إن كنتم صادقين.
Falaula in kuntum gaira madiniyin, me zai hana idan kun kasance, idan kun zamo ba ababen tashi ba, ba ababen yi wa sakamako ba a ran tashin alkiyama a cikin rayawarku da kuke yi, tarju'unaha, ku dawo da ita ran mana yayin da shi mamaci ransa ya zo makogwaro, ku dawo masa da ran mana ya dawo rayuwa, in kuntum sadiqina, idan kun zamo ku masu gaskiya ne a cikin abin da kuke rayawa. Ko a asibiti ne ko sono za a ɗauki mutum a kai shi ƙasar waje neman lafiya kuma ya mutu. Idan haka ne, idan su ne su dawo masa da ran mana in ran ya zo makogaro, babu hali sai Allah. Na'am.
فأما إن كان من المقربين.
Ya ce amma idan shi mamaci Ya zama yana daga cikin wanda suka muqarrabun, ababen kusantawa zuwa ga Allah, Allah ya sanya mu cikin su.
فروح وريحان وجنة نعيم.
Ya ce to farauhun, wato a wannan lokacin hutu ya tabbata gare shi. Allah sanya mu cikin su. A zo mutuwa malam kaga za ka tafi gidan hutu, da za a ce ka dama sai ka yi ihu. Warai hannun, ga kuma kyakkyawan karɓa, shine kyakkyawan arziki, arziki malam na arziki kyakkyawa, wajen na tuna'im, ga kuma aljanna ta ni'ima.
وأما إن كان من أصحاب اليمين.
Amma kaga wancan wanda ya faɗa anna su ne muqarrabuna in can da ya faɗa as-sabiquna. Wa amma in kana min ashabil yamini, amma idan ya zama daga cikin ma'abuta yamini wanda ake ba su littafin su a hannun dama, ya ce fa salamun laka, to wannan sai a ce da shi aminci ya tabbata gare ka, kuɓuta ta tabbata gare ka daga azaba. Na'am.
فسلام لك من أصحاب اليمين.
Ma'ana kuɓuta ta tabbata gare ka daga azaba min ashabil yamini, daga ma'abuta dama, su ne wanda ake ba su littafin su a hannun dama.
وأما إن كان من المكذبين الضالين.
Amma idan ya zamo yana daga cikin masu ƙaryatawa da sha'anin Allah, sha'anin shugaba, abbalina, wanda suke batattu.
فنزل من حميم.
Ita wannan masauki ne min hamimin, na ruwan zafi, ruwa mai tsananin zafi.
وتصلية جحيم.
Da kuma ƙuna ta wutar jahannama.
إن هذا لهو الحق اليقين.
Allah ya ce inna haza lahuwa haqqul yaqin, wannan shine tabbatacciyar gaskiya. Allah kenan ya ce wannan shine tabbatacciyar gaskiya. An raba muku hanya uku, ga muqarrabuna, ga ashabul yamini, ga kuma ashabul shimali. Yawwa, wannan bayan da aka muku shine tabbatacciyar gaskiya. Fasabbih.
فسبح باسم ربك العظيم.
Dan haka ka tsarkake Ubangijinka, ma'ana kai tasbihin Ubangijinka wanda yake mai girma. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا
Ƙara annabi wasila, ƙara shaukaram, ƙara jaddada ma ga shay'an mana addu'a.
Fatiha sa al-Fatiha.
Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لطيف 12.
Laɗifa laɗifa.
الله ونعم الوكيل 12. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. الحمد لله.
Alhamdulillah.